شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا ترى ga watan Muharram, shekara ta 1445 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 27 ga watan 7, shekara ta 2023. Muna cikin littafin Mufsidatul Qulubi, silsilatu Mufsidatul Qulubi. Sannan muna cikin mufsidi na tara, shine na kusan ƙarshe, sai na 10. Daman guda 10 ya kawo mana abubuwan da suke lalata zuciya, shine mufsidatul qulubi. To yanzu muna na tara, shine hubbud duniya, san duniya. San duniya, malam, mummunar ɗabi'a ce take lalata zuciya. To muna cikin sa, za mu tashi wani babi da malamin ya kulla mana, shine mufsidatu mafasidu hubbid duniya, irin ɓannar da san duniya yake. Mafasidu, kaga jam'i ne na mafsidu, ana ganewa? Mafasidu hubbid duniya, irin ɓannar da san duniya yake wa zuciya, an gane, yake wa mumini, yake wa ɗan adam. Nan ne ko ba nan bane? Eh, nan ne ko? To madalla. Malam yace hazzarana Allahu jalla wa ala, Allah mai girma da buwaya ya tsawatar da mu, ya tsoratar da mu, min al-igtirari bid dunya, daga ruɗuwa da duniya, warrukuni ilaiha, da karkata zuwa duniya. Allah ya tsawatar da mu a ayoyi da yawa, ya ce mu kiyayi ruɗuwa da duniya, mu kiyayi karkata zuwa duniya. Saboda me? Lima fi zalika min al mafasidi, don kuma bai tsada, saboda abin da yake ciki na banna, akwai bannatarwa, yanzu za ta lalata ka, za ta lalata ma komai naka. Wala madari ala ajilati wala ajila, saboda abin da yake cikin ainihin wato mai karkata zuwa duniya da ruɗuwa da duniya na cutarwa duniya da lahira. Zai cutar da kai ne. Ita son duniya yana cutar da mutum ne, an gane, duniya da lahira. Shine ma'ana min al madari ala ajilati, duniya kenan, wala ajila na lahira. Tana da cutar mala, cutar da a duniyance. Son duniya yana cutar da mutum a duniyance, sannan yana cutar da lahirarsa. Mayali ga kaɗan daga ciki, wa minaha mayali ga kaɗan daga ciki. Farko, anna hubbar duniya, kaga san duniya, mifitahu kulli sharri, kaji fa, shine mabudin duk wani sharri da ka sani. Duk wani sharri, malam, san duniya ne yake haifar da shi. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Qala Ibn al-Qayyim, babban malami Ibn al-Qayyim, masana zuciya kenan, likitocin zuciya kenan, da shi da babban malamin sa. In kana buƙatar abin da yanzu zai gyara ma zuciya, a gaya ma cututtuka na zuciya, malam, karanta littafin Shehul Islam Ibn Taymiyya da littafin Shehul Islam ƙaramin kenan, Ibn al-Qayyim. Allah, an gane ko, sun san zuciya, sun san ainihin zuciya, yanzu za su gyara, likitocin zuciya ne. Yana ka ji ana yawan kawo maganganun su, abin da duk ya shafi irin waɗannan abubuwan. Qala Ibn al-Qayyim, yace wa miftahu al-istidad lil akhirati. Inji Ibn al-Qayyim yace kaga mabudin shiri da kimtsi zuwa lahira, miftahu al-istidad lil akhirati, mabudin shiri zuwa lahira, mabudin kintsi zuwa lahira, kasarul amali, shine takaita buri. Duk mutumin da ya takaita burinsa a rayuwa, buri buri, an gane, duk mutumin da ya takaita buri a rayuwa, wannan shine mabudin to ya fara shiri zuwa lahira, ya fara tattali zuwa lahira.
Wa miftahu kulli khairi, malam yace mabudin duk wani alkhairi.
Ya kamata ka gyara shi, malam Ishaqa. Wa miftahu kulli khairin, yace mabudin duk wani alheri kuma ar-raghabatu fillah, ƙaunar Allah, darul akhirah, da ƙaunar lahira. Duk wani mabudin alheri, duk mutumin da ya zama duk kwayansa, kaunarsa, soyayyarsa tana ga Allah, damuwarsa, sansa lahira, wannan shine mabudin duk wani alkhairi, malam. Wa miftahu kulli sharri, In ji Ibn Qayyim ya ce mabudin duk wani sharri da ka sani, hubbud duniya, shine son duniya, wa dole amalin, da dogon buri, dogon buri mala, burin sai kaza, buri kaza, yau in zama kaza, an gane, ya samu lafiyayyen gida irin wanda ya fi na kowa, an gane, mota da tafi kowa, mace da tafi ta kowa. Wannan buri ne mala. Takaita burinka, aka da ɗan ƙanƙanin ne burinka, sai ka fi zama lafiya. Ma yadda aka ce mutum burinsa yana da tsawon buri, dogon buri, to alama ce ta kowane sharri, mabuɗi ne na kowane sharri, domin ba abin da ba zai iya aikatawa ba akan saban Allah. Malam ya ce wa haza babun azimun, wannan wani babi ne mai girma, min anfai mai yana daga cikin mafi amfanin babi babi na ilimi na sanin Allah. Wa huwa ma'rifatu, ka san babu da aka ce ma babi ne mai girma a wajen ki zaka a ilimi, shine ma'rifatu mafatihil khair wa sharri. Wannan abu taka dai ba za ta zauna mai sai haka. Wala sabur an makale ne kar jina shi, shi na din ne ba zai zauna ba. To da daure ta lumai.
Dan haka matse ta sai a sata lafiya.
To ai kuma nan din ba zai zauna ba, kai ne baka gane ba, ba zai zauna ba anan saboda ya buɗe, ka fahimta? Shi ne dalili.
Zama a ƙasa za ta.
Sai a daure ta, a wadda a daure ta, ka daure ta, to kaga yana ɗin shi ne ke riƙe nan ba, to an sa ba zai ba, a bata hakan za ta yi, to shikenan. Ma'ana wannan babi ne na ilimi muhimmi da ya kamata kowa ya san shi. Ina babin? Shine ma'arifatu mafatihil khair wa sharri, sanin mabudan alkhairi, sanin mabudan sharri. Wannan shine babi malam muhimmi wanda ya fi kowane ilimi amfani da ya kamata bawa ya fara sani. Ka san hanyoyin mabudan alkhairi, kaga ya aikata. Ka san mabudan sharri, ya ka guje su. Ba shine yanzu karatun da muke yi ba malam? Yanzu muna yin mafasidul qulubi, sannan kuma gobe za mu yi ainihin wato me a'malul qulubi. Kaga waɗannan sharri, waɗannan alkhairi. Malam yana daga muhimmi mutum ya san ina mabudan alkhairi suke, kaga ya riƙa ƙoƙarin aikatawa. Ina ne mabudan sharri, sai ya nisance su. Ya ce wannan to yanzu ka je daga cikin mabudin sharri, ka je an ce son duniya da dogon buri. Yanzu ka san wannan, haka yake nisanta. Allah ya kare mu. Wala yuwaffaqu li ma'rifatihi, kuma babu wanda ake wa muwafaqa, ake datar da shi akan sanin wannan babi na ainihin babin alkhairi ko sharri, wa mura'atihi, da kulawa da shi, illa man azuma hazzuhu wa tawfiquhu, sai wanda rabonsa a wajen Allah, dacewarsa a wajen Allah, sai wanda yake da rabo mai yawa. Allah shi kaɗai yake dacewa da wannan. Ba haka ba ya ga mutum yana ta bulkara, yana ta shirme a duniya, bai damu da ya san mabuɗan alkhairi ba da mabuɗan sharri dan ya aikata aikin alkhairi ya nisanci sharri, sai wanda Allah ya datar da shi, sai wanda yake da rabo babba a wajen Allah. Shine Allah yake magam da katar, an gane, ya kula duk kulawarsa, kamar da na gaya ma waɗannan manya-manyan malamai, Shehul Islam, an gane, da Ibn Qayyim, Allah ya musu wannan arzikin. An gane ko duk wani sharri da zai bujuro wa zuciya malam sun san shi, duk wani alkhairi da zai bujuro wa zuciya sun san shi. Yasa suka yi ta littafai da dama akan wannan. In mutum yana yawan tsokaci akan littafan su malam zai karu sosai kuwa. Malam ya ce fa inna Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah madaukakin sarki, ja'ala li kulli khairin wa sharrin miftahan, kaji ba, kuma wa baban, an gane, yudkhalu minhu ilayhi, domin Allah cikin hikimarsa ya sanya ƙofa ta kowane alkhairi. Kowane alkhairi yana da mabudi, yana da ƙofa. Kowane sharri yana da mabudi, yana da me, yana da ƙofa, wanda ta wannan ƙofar ake bi a tafi wajen Allah. Ko ka bi wannan ƙofa ka tafi wajen Allah, ko ka bi wannan ƙofa ka tafi wajen me, an gane, ka tafi inda za ka tafi jahannama kenan. Ina fata an gane. Kowane alkhairi Allah ya sanya mara yana da mabudin da za a buɗe shi, yana da kuma ƙofar da za a shiga. Duk wani sharri yana da mabudi, yana da ƙofa. Haka Allah madaukakin sarki ya cikin hikimominsa. Malam ya tsakuro mana wannan maganganu ne a cikin wani littafi na Shehul Islam Ibn Qayyim din da ake ce ma Hadil Arwahi. Littafi ne ƙarami kamar wannan shi ma. Allah ya datar da mu. Kaji wannan shine na farko malam, daga cikin ɓanna, daga cikin san duniya da yake haifarwa.
Ɓannar da yake haifarwa, malam, yana haifar da me? Kowane irin sharri. Don san duniya mabuɗi ne na kowane sharri. Na biyu, anna hubbar duniya, kaga san duniya, malam, sababin luluqi fil kufri billahi ma wa ma'siyatihi wa iyaz billah. San duniya sababi ne na afkawar mutum kafirci da saban Allah. San duniya yana sababawa mutum ya afka ya zama kafiri, ya afka cikin kafirci ko kuma ya afka cikin saban Allah. San duniya yana jawo wannan, kawo ya zama ɓanna. Ana Abi Huraira ta an karbo daga Abi Huraira radiyallahu anhu annan nabiyya ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama qala ya ce yusbihu ar-rajulu mu'minan, mutum yana wayar gari mumini, wa yumsi kafiran, kuma ya yammanta kafiri, wa iyazu billahi. Ba yanzu mun wayi gari ba, ya wayi gari mumini, amma yamma tana iya zama kafiri, wa iyazu billahi, a rana guda fa. Wa yumsi mu'minan, yana yammaci mumini, wa yusbihu kafiran, amma sai ya wayi gari kafiri. Me dalili? Ya bi dinahu, saboda ya siyar da addininsa, bi ardin min ad-dunya, da wani dan mata'i, da wani dan mata'i na duniya. Wannan ba shine sababin yadda ba mutum zai kafirce yanzu yanzu nan da sassafe ya tashi mumini, amma kafin yammaci malam ya zama kafiri. Saboda me? Saboda kawai dan wani mata'i da aka bashi na duniya ya kafircewa Allah. Gashi nan ko ana tafa ma, wa iyazu billahi. Yasa sai an yi taka tsantsan malam, in ba ka wallahi mutumin to kuma me zai sa ka karɓi dan taka tsantsan, ka karɓi ainihin mata'i dan kankani na duniya? An gane me zai sa? Santa ne ai. In ba santa a ranka, yaya za a yi ka sai da addininka akan ɗan ƙanƙanin abin da za a baka na duniya? Duk abin da aka baka duk yawansa ƙanƙani ne a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Balantana wallahi ba za a baka ma abin da zai wadatar da kai din ba. Wallahi ba za a baka ba, ɗan ƙanƙanin abu za a baka. Wani abu wallahi ga 5,000 ne, 10,000 ne. In yayi yawa ce an baka miliyan 100. To miliyan 100 nawa take a Najeriya da ake fama? Ko ba haka ba ne? Akan addininka, wa iyazu billahi. Shine fa an gaya mata inda mutum zai zama kafirin. San duniya ya sa ya zama kafiri. An gane, da da safe yana mumini, da yamma ya zama kafiri. A'a, da yamma yana mumini, kafin wayar gari malam an siya imanin nasa, wa iyazu billahi. Allah ya tsare mu. Qala Ibn Taymiya, Ibn Taymiya, kun ji ko? Shaykhul Islam Ibn Taymiya ya ce wal kafiru, kafiri, qad ya'lamu wujuda zalika ad-darari, ai yakan san, an gane, yakan samu, yakan san wato samuwar wannan cutuwar ma yakan san, yakan santa. Lakinnahu, ya san wannan abun cutuwa zai, kafiri yana sani cewa duniyar nan da yake santa, karkata da ya zuwa duniya, ya san zai cutu, amma me yake jan hankalinsa? Lakinnahu ya hamiluhu hubbul ajilata alal kufri. Abin da yake jan shi ya zama kafiri, san duniya. Shi ya san akwai cutuwa, amma kawai saboda ina son duniyar shi zai ja shi ya kafircewa Allah, shikenan. Yubayyinu zalika qawluhu, faɗin Allah ne yake bayyana mana haka. Da Allah ya ce man kafara billahi min ba'di imanihi, Allah ya ce babu wanda yake kafircewa Allah bayan ya imani, illa man ukriha, sai wanda aka tirsasa ai, wa qalbuhu mutma'innun bil imani, amma zuciyarsa tana ainihin nutsa da imani. Wannan ba matsala. Idan mutum zuciyarsa tana cike da imani, sai aka zo aka tirsasa shi sai ya faɗi kafirci ko sai ya yi wani abu na kafirci, an gane, babu laifi in ya san ba zai iya ba, ba zai iya jurewa wannan azabar ba da wannan ainihin bala'in da ake zazzaga man na kafirai da suka kama shi. In dai zuciyarsa ta cike da imani take, bayyanar da kafircin naka, nuna don ya kuɓuta. Amma Allah ya ce walakin man sharaha bil kufri sadaran, amma wanda zuciyarsa ta karɓi kafircin, ta rinka murna, ta rinka farin ciki da kafircin, to wannan kafiri ne gangariya. Waɗannan mutane wanda duk ya karɓi kafirci, zuciyarsa ta karɓa hannu hurhudu, to fa alaihim ghadabun min Allah. Kaji bala'in ku, fushin Allah ya tabbata gare su. Walahum azabun azimun, sannan azabar Allah ta tabbata gare su. Zalika, sai Allah ya ce ka san dalilin da yasa ya karɓi kafircin nan? Daman bi annahu mustahabbul hayatid dunya, ashe san duniya yana bayuwa zuwa kafirci. Kafircin can bai karɓe shi ba, zuciyarsa bata ji gardinsa ba, bata ji daɗinsa ba, sai dan me? Sai dan daman suna son rayuwar duniya. San duniyar can shi ya haifar duk mutumin da yake son duniya yanzu da an buɗe maka kafirci zai karɓa. Shine ma'ana abin da Allah yake nufi. In ko baya son duniya, daman zuciyarsa ma ba ta karɓa ba.
Za ta ƙi jininsa ko kaɗan. Duk azabar da za a yi mara zai iya bayyanawa a bakinsa ya ce ya yarda da kafircin, amma zuciyarsa ba za ta yarda ba. Amma idan yana son duniya, ka ji bala'i, to zai sababa mara zuciyarsa ta yi garɗi, ya ji daɗin kafircin. Wai ya billahi, shine Allah ya ce zalika bi annahu mustahabbul hayatad dunya. Dalilin da zuciyarsa ta karɓi kafirci suka ji daɗin sa, saboda daman suna son rayuwar duniya. Alal akhirati, sun fifita son duniya akan lahira. Wa anna Allah la yahdi al-qaumal kafirina, shi kuma Allah baya shirintar da mutane kafirai. Kaga ya nuna mana duk wanda ya fifita son duniya akan lahira, to zai iya sababa maka kafirci. Su kuma kafirai Allah baya shiryantar da su. An gane ko? Allah baya ƙaunar su. Ulaika allazina daba Allahu ala qulubihim, waɗannan kafiran su ne waɗanda Allah ya rufe zukatansu, wa samihim, ya rufe jinsu, wa basarihim, ya rufe ganinsu, wa ulaika humul ghafiluna, waɗannan su ne gafalallu. Allah ya ce la jarama, to ka sani tabbas, annahum fil akhirati humul khasiruna, waɗannan su ne asararru, haƙiƙa asararru a ranar lahira. Wanda ya fifita duniya akan lahira, ya zaɓi kafirci akan addinin Allah, waɗannan su ne haƙiƙanin asararru. Sai sa yi amfani da al-khasiruna, ula'ika humul khasiruna. In zaka tayi fasara cewa zaka yi su ne haƙiƙa asararru. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Faqad zakara ta'ala, a nan Allah ya ambata mana man kafara billahi, wanda ya kafirce wa Allah, min ba'di imanihi, bayan imani, wa zakara wa'idahu, sai Allah ya ambata mana narkon azabar da zai masa fil akhiratin, alahira. Sun maƙala, sai Allah ya ce zalika, abin da ya jawo musu kafircin nan, bi annahu mustahabbul hayatad dunya, saboda sun zaɓi son duniya ne, alal akhiratin, akan lahira. Wa bayyana ta'ala, Allah ya bayyana mana annal wa'ida, haƙiƙa wannan narkon azabar, istahaquhu, sun cancance shi, bi haza, saboda fifita duniya da suka yi akan lahira, isa suka cancanci wancan azabar da ya ce fushin Allah ya tabbata a gare su, azabar Allah ta tabbata a gare su. Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Jama'a, kun ji kaɗan daga cikin ɓannar da son duniya kenan yake, kaɗan daga cikin ɓannar da son duniya yake yi, ka gane, ya sababa mutum zaɓar kafirci. An gane, da wahala in ya fifita duniyarsa, son duniyarsa akan lahira, to bai karkata zuwa kuma kafirci ba, bai karkata zuwa kafirai ba. Allah ya kare mu. At-ta'arrud lil uqubati wal azab fi dunya qabla al akhirati, ga wani bannar da son duniya yake haifarwa na uku kenan. An gane ko? Mutum yakan kutsawa kansa, yakan ainihin kutsawa kansa azaba da aquba, ita kanta aquba ta duniya ma, qabla al akhiratin, kafin lahira din mala. Duk mutumin da ya damu da duniya, an gane, ya fifita duniya a lahira akan lahira, yake tsananin son duniya, to zai gamu da akuba da azaba ta duniyan ma. Ita kanta duniya sai ta azabtar da shi, ita kanta duniyar sai ya sha wahalarta. Kaji ba, kaji wani bala'i kafin ya je ya tadda azabar lahira. Bari mu ji. Qala Ibnu al-Qayyim, Ibnu al-Qayyim ya ce muhibbuha, kaga mai son duniya, to ashaddun nasu azaban biha, ya fi shan azabar duniya. Wa iyazu billahi. Kaji wallahi ba magani dan bai zauna lafiya ba. Dan a yanzu haka yana kan hanyar Lagos ya tafi nema can, ko ba daga wannan kwararo ya faɗa wannan kwararo, daga wannan gari ya faɗa wannan gari. Amma mutumin da ya damu da lahirar samala, dan abin da Allah ya bashi takaitacce zai haƙura. Amma ya damu so yake sai ya yi rayuwa luxury rayuwa. Ka gane, duk mutumin da ya damu da wannan kuwa ai dole ya tashi haikan, ko ba haka ba ne? Da nema, wannan neman da zai tashi haikan zai samu ne cikin sauƙi. Sai ya sa muhibbuha, mai son duniya, ashaddun nasa azaban biha, ya fi kowa azabtuwa da duniyar. Wa iyazu billahi, ta fi tsula mabulala, an gane, ta fi wahalar da shi. Amma kai da baka son ta ina, wa huwa mu'azzabun fi durihi as-salasi, shi mai son duniya kullun yana cikin azabtuwa a cikin gidaje guda uku. Shine dur, jami ne na dar, gidaje guda uku, gidajensa da zai zauna a rayuwarsa, an gane, guda uku. Na farko, yu'azzabu, zai sha azaba, fi duniya, a duniya, bi tahsiliha, saboda fafutukan neman ta. Duk mai neman duniya wallahi ba a neman ta da sauƙi. Ko ka taba gani? Kamar da lahira ana neman ta da sauƙi? Ba wanda zaka ji ya samu duniya bai sha wahala ba. Ko ka taba ji?
To zai shi azabtu kuwa wajen neman ta, wasa'i fiha, da fafutukan neman ta, wa munaza'ati ahliha, da rigima da masu santa. Ai zai rinka rigima da masu santa, su warta ya warta, ko ba haka ba ne ko? Suna ta rigima. Ina fata an gane, yana ƙoƙarin ya kwata, suna ƙoƙarin su kwata su ma, tunda dukkan su gaba ɗayan su rubi ake akan wannan mushen. Waye zai ga yafi kowa arziki? Akwai wahala ko? To na farko kenan, gida na farko kenan, duniya. Wa fi daril barzahi, haka na zai sha azaba a gidan barzahu. Barzahu shine kabari. Baka tafi lahira ba, ka bar duniya, shi yasa ake kiran wajen barzahu. To ta ina? Bi fawatiha, saboda ya rasa duniya, yana kabari, ya rasa kuma duniya a nan ko. Wal hasarati alaiha, da dana shina, da bakin ciki da zai rinka yi akan ya rasa duniya, domin ya bar duniya bayan ya tara, ya yi arziki, ya fara jin daɗi, ya fara mutsakawa, to gashi kuma Allah ya kubuce. Tsinken ragi, tsinkensa haka zai je kabari, tsirara za a kai shi kabari. A nan a cikin kabarin nan kullum a cikin bakin ciki yake, ya rasa me, ya rasa ne. Wa kaunuhu qad hila bainahu wa bain mahbubihi ala wajhin, tare da cewa me kasancewarsa ya rasa abin da ya nema, ya daɗe yana azabtuwa a kai na neman duniya ko, to fa yau ba shi ba duniyan nan, an tsare tsakaninsa da tsakanin wannan abin da yake ƙauna, ita ce me, ita ce duniya. Ta wata fuskar da la yarju ijtima'uhu bihi abadan, har abada ba zai ƙara haɗuwa da duniya ba. Duk mutumin da ya tafi kabari, kun taba jin ya dawo? Da Allah, ni'imar da ya bari a gidan duniya, ya rabu da ita ko bai rabu da ita ba? Ya rabu da ita har abada. To ina kabari zai rinka bakin ciki, zai rinka, ba azaba ba ce? Abin da yake so ya rabu da shi har abada. Walam yahsul lahu hunaka mahbubun yu'awwiduhu anhu, kuma a can kabarin ba shi da wani masoyin da za a canza mana. Balantana ya ce to ai nan na samu maimakon duniya, gane da wani masoyin da ya fi na duniya babu, tunda daman duniya ya sare wa sanda, duniya ya nema. Fahaza, kaga wannan mutumin ashaddun nasu azaban, ya fi kowa tsananin azaba fi kabari, ya kabarinsa. Saboda gidan duniya ba lahira ya nema ba, duniya ya tsaya ya tara, an gane, ba ruwansa da Allah. To a kabari ba wanda zai fi shi azaba. Ya amalu hamma wala gamma wal huzna wal husrata fi ruhihi ma ta'amalu daidanu. Yace kaka irin aikin da bakin ciki, bakin ciki, damuwa, bacin rai, dana shina, alhamma wal gamma wal hazana. Malam, mukan fasara su da cewa damuwa, bakin ciki, takaici, an gane? Eh, dan duk ma'anar su malam ba iri ɗaya bace a larabci, ina fata an gane. Bakin cikin da ya shige, bakin cikin da yanzu kake ciki, an gane ko? Zaka ji an ce damuwa, eh, bakin ciki, takaici, ana ganewa da kyau ko? Da dana shina shine wal hasara, dana shina zai ɗanɗana mar akuba a cikin zuciyarsa, a cikin ruhinsa za a rinka ɗanɗana mar wannan azabar. Ma ta'amalu daidanu wa hawamul ardi, irin aikin da tsuntsaye kuma, tsutsa tsutsa shine addaidanu, wa hawamul ardi, da ƙwarin ƙasa, su ma za su yi aiki fi jasadihi, a jikinsa, shi ruhinsa. Ba shine zuciya ba? Yanzu bakin ciki a ina yake malam? Jama'a, a ruhi yake ko a zuciya yake ko? To a kabari ruhinsa zai ɗanɗana bakin ciki, bakin ciki na ƙarshe, saboda duk abin da ya wahala ya tara biliyoyin kuɗi, kai tiriliyoyin kuɗi ma duk da ya tara a duniya, malam, yana bakin ciki a lahira ya basu. Haka zai ta fama da wannan bakin cikin. Sannan me irin wannan bakin cikin da zai fama da shi, irin kuma ga kuma nan tsutsa, tun da ba mutumin arziki ba ne, tsutsotsi da ƙwarin ƙasa su kuma suna ainihin rubdugu, ko suna rubdugu, suna cin jikinsa. Da za ka taɓa ganin wani bidiyo na taɓa gani na tsutsotsi malam, don an ɗauko wani ɗan abinci an ɗora, kafin minti 1 sun cinye shi, minti 1. Haka ake kwatantawa da ake faɗi. Tsutsotsi ne aƙalla sun fi tiriliyan yawa. In aka ɗauko wani abu na abinci aka ɗora, minti 1 sun gama da shi, minti 1 wallahi sun gama da shi. Irin waɗannan tsutsotsin garin ga ɗan kallon, na taɓa ganin wani ainihin shiri da suka yi akan waɗannan tsutsotsin. Haka ba za su cinye jikin mutum ba. Ba ka gani yanzu an je an haƙa kabarin za ga da ya zama ƙasa? Tuni sun cinye shi malam. Wanda yake ɗan daɗewa ma ƙalilan ne malam. Wanda suka tsaya tsayin daka tsakaninsu da Allah, su sukan daɗe ma kafin su riɓe.
Su sukan daɗe. Ina fata an gane, wani kawai zai riɓe ma gaba ɗaya. Amma da Allah ya ishe ka ishara, ka ringa zuwa abuto mana kaban makabartar da ta daɗe ana binne mutane. Ina fata ana gane ko, da an ja ha kabarin za a ga wani ne a wajen da za ka ringa ganin tukwane da ake ɗaukowa. Ka ƙasar ta yi laushi, baƙin kirin da ita ta yi laushi, a nan za a ƙara ɗora wani. Wannan bai shaka ishara ba, duk sun riɓe. Da Allah jama'a ana ganewa da kyau ko? To fa wannan shine ainihin azaba. Wa qala, ita ce azabar da mai son duniya zai gamu da shi. Kaji dai bata gale yawa ma. To ko da baka son ta fa, wallahi duk abin da baka so ba zai azabtar da kai ba. Yanzu wallahi ko mace ce in kana mugun son ta tafi azabtar da kai. Amma inda ka watsar da ita, duk abin da kake so ya azabtar da kai. Amma inda baka son ta ka watsar da ita, za ta azabtar da kai? Ba za ta wahalar da kai ba. Duk abin da kake son shi sai ya wahalar da kai. An gane da kyau ko? Sai ka ji kana jin gardi, an gane, da daɗi wajen biyayya ga Allah, saboda kana son Allah. Gardi da daɗi wajen biyayya ga sayyidina Rasulullahi, kuma suka ga ibada ta nema sauƙi saboda mai soyayya ce. Mata nema wahala ba ƙauna ba soyayya mala. An gane, yanzu kana son mutum ko kana son mace, ba kana kyautata mata ko kana kyautata masa, ko ba haka ba ne? Allah ya datar da mu. Wa qala aidan, Ibn Qayyim da ya ƙara da cewa muhibbud duniya, kaga mai son duniya, yu'azzabu, malama ne ma azaba, yana azabtuwa fi kabrihi, a kabarinsa. Wa yu'azzabu, haka na yana azabtuwa yawma liqa'i rabbih, ranar da zai gama da Ubangiji. Kaji asara mala 10 da 20. Ga kabari a sha azaba, gashin an tashi karkace ya zama kafara, kuma a ƙara shiga wata azabar da babu kamar an gamu da Allah. Ƙala ta'ala, Allah ne ba mu labari, ya ce fala tu'jibuka amwaluhum wala auladuhum. Kaga dukiyoyin nan na kafirai da masu son duniya, dukiyoyinsu da yayayensu kada ya burge ka. Za ga da dukiya mai yawa da yayaye masu yawa lafiyayyu, malam kada su burge ka. Innama yuridullah, ga karatun, ga mahallin karatun. Allah ka san dalilin da yasa ya ba su wannan dukiyar da wannan yayayen? Yana nufin liyu azibahum biha, kaji ba, dan ya azabtar da su ne da wannan dukiyar da yayayen, fil hayatid dunya, a rayuwar duniya. Kaji abin da Shehul Islam Ibn Qayyim ya faɗa ya tabbata ko? Gashi Allah yana ƙara tabbata mana da maganar. An gane, duniya idan ka same ta, karkar kakka ɗauka kuma wahala ce, azabtar da kai za ta rinƙa yi. Innama dalilin da isa Allah ya ba su wannan dukiyar da waɗannan ƴaƴayen, an gane, li yu'azzibahum biha, dan ya azabtar da su ne da wannan dukiyar, fil hayatid dunya, kaji ba, a gidan rayuwar duniya. Wa tazhaqa anfusuhum, to ba kuma na lahira. An gane, ga na kabarin da yanzu ya gama bayaninsa ko? Eh, zuciya kuma ta kumbura ko ta fashe ma saboda bakin ciki a lahira. Ta zahaqa, ka san zuhuki shine kamar ka ce yanzu nan hawan jini ya kama mutum ya faɗi mutu ka, saboda me? Saboda bakin ciki ya makare zuciyarsa. Shine az-zuhuqu, shine wata zahaqa. Maganar da ya mana kenan cewa a lahira kuma an je kabari kullun ya ringa damuwa da bakin cikin, ya fatara dukiya a lahira, ya fatara yaya a lahira, amma haka dai ya ba su. Kuma da ka ba su kaga suna mutsukawa, ana wani irin mugun almubazzaranci da dukiyar da ka tara, ba alheri da za a yi da ita ko kaɗan. In wani wakafi ka bayar masu cewa wallahi ba su yadda ba, a dawo ne cikin gado. Ka ji ba abin da aka riga da samun ladan ba ba. Billahi allazi akwai yayin da suka yi haka. Yayi wakafi yana mutuwa suka ce ba su yadda ba wallahi wakafin. Kai, wannan wani irin bala'i ne. Wasu kuma aka ce ku dan ware wani abu ku yi wakafi, suka ce ba shi da ra'ayi. Da yana da ra'ayi da yayi kafin ya mutu. Haka ba suka ce, suka ce ba shi da ra'ayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da yayi kafin ya mutu, ba ruwansu. Kaga musƙala zarra ba zai samu ladanta ba. Musƙala zarra kaɗan daga cikin azaba kenan. Da ya zai dawo, a dawo da shi ya ga yadda suka yi, da duk sai ce a ƙona dukiyar ma ya mutu ma talaka don kasa amfana, ya ga irin ɓannar da zai da wannan dukiyar tasa. An gane ko? Ya ga wani ya zo ya aure matarsa, inda zai ji labarin abin da take faɗi da ta ce sai yanzu ta yi aure. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa tazhaqa anfusuhum kenan. Wallahi a kabarin sa ya ƙara mutuwa. An gane, da he jinin sa yayi ambaliya. Ya ji labari, a je a bashi labari, matar kaɗin nan dai, an gane ko, da ka fanta ma mata.
Shehul Islam Ibn Qayyim ya ce wasu daga cikin malamai magabata suka ce yu'azibu. Na farko dai Allah yana azabtar da masu son duniya bi jami'iha, wajen tara ta. Ba mutumin da zai tara duniya wallahi cikin sauƙi, ba mu taba ji ba, wallahi sai ya sha wahala, ko da haramun din ne, ko da cuwacuwan ne. Mun kullum a cikin yadda zai zabga zero ne, ya zabga zirka, ya menene menene cikin dole. Allah ya azabtar da masu son duniya da farko ne bi jami'iha, ba ta tara ta. Sannan wata zahaqa anfusuhum, sannan zuciyarsu za ta iya me, za ta iya hallaka bi hubbiha, da santa. Wahum kafiruna, sannan za su iya kafircewa Allah. Kaji abubuwa guda uku ko? Ta wace hanya? Bi mani haƙƙin lahi fiha, saboda sun hana haƙƙin Allah a cikinta. An ce ka ba da zakka, ka ba da abubuwa na haƙƙin Allah, yaƙi, ina ƙin bayar wannan, ya kafircewa Allah. Me ya sababa yaƙi ɗin? Tsananin ƙaunarta ne da santa. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. Wa qala aidan, ya ƙara da cewa wa qala ta'ifatun, wasu jama'u daga cikin magabatan mu suka ce ta'zibuhum biha, ma'anar azabtarwar da duniya da za ta rinƙa musu, annahum yata'arraduna bi kufrihim, saboda za su rinƙa gamuwa saboda kafircewa Allah da suka yi, ligani mata amwalihim. Kaji farkon azabar da za a rinƙa musu kenan. Tunda sun kafircewa Allah, to za a zo wata ran ariba ce dukiyarsu, suna ji suna gani za a zo a karkashe su, a ɗebe dukiyarsu, ta zama ganiman musulmai muminai. Wa sabai auladihim, ka akwai bakin ciki ko? Sun tara dukiya, bayan sun tara sun haifi yayaye, ran da duk musulmai suka zo malam, dukiyar nan ta zama ganima, ƴaƴayen nan sun zama bayi. Wa sabai auladihim, wasu haka suka fassara. Yace fa hadha hukumul kafiri, wannan shine hukuncin kafiri in ya tara duniya. Azabar da Allah yake fara maki na gidan duniya, musulmai ɗan ƙwarai na gaske su zo su yaƙe shi, ɗebe dukiyar gaba ɗaya, an gane shi ma a kashe shi, an gane ko a ribace shi ya zama bawa shi ma, ƴaƴan a ribace su. Wahum fil batin kadhalika, to a baɗini ma haka za su ringa fama da shi. Wa hada aidan, wannan ma min jinsi ma qablahu, ai ma'anarsa ɗaya da irin bayanin da muka yi a baya. Domin fa inna Allah subhanahu, domin Allah madaukakin sarki, aqarra almunafiqina, ya tabbatar da munafiqai, wa asama amwalahum. Ai kaga ba ce a yaki munafiqai ba ko? Yace ya tsare kuma dukiyoyinsu, wa auladahum, da yayayensu, bil Islami zahiri, da musuluncin da suka bayyana a zahiri. Sai isa kaga su ba za a azabtar da su ba ta hanyar ƙwace musu dukiya. Dan munafiki ba ka gane munafiki ne, tunda yadda musulmi ne shikenan. Wa tawalla sara'irahum, Allah ne ya jibinci zuciyoyinsu, dan ba wanda ya san zuciyar munafiki. Falau kana al-muradu ma zakarahu haula'i, da a ce an gane abin da waɗancan bayan Allah suka faɗa shine ma'ana, law qa muradahu subhanahu min ganimati a amwalihim, ai da kaji an ce ana riba ce ganimar ainihin wato dukiyar munafikai, wa sabai auladihim, da riba ce yayayensu. Fa innal iradata huna, irada a nan kauniya ce, bi ma'ana almashi'a, tana zuwa da ma'anar kauniya ne. An gane abu ne na abin da Allah yake kaddarawa na halittu baki ɗaya da ya kaddarta, amma ba yana nufin ko na irada mashi'a ta shar'iyya ba. Dan mun sha faɗi wannan cikin tauhidi, irada Allah kala biyu ce, akwai ta shar'iyya, akwai mashi'a. Mashi'a ita ce kafirci da yake bayyana da sanin Allah, amma ba tare da Allah ya yarda a yi shi ba, ba tare da a shar'ance ana so a yi ba, amma a mashi'ar Allah, Allah ne ya ga dama ya kafirci. Kun gane bambanci ai? Duk wannan bambancin muna yi da saban Allah da shauransu. Domin wa ma sha Allahu kana, abin da Allah ya so zai tabbata, dole ya tabbata, wala budda, dole ne. Wa ma lam yasha lam yakun, abin da Allah bai so ba, ba zai taba tabbata ba har abada. Wa sawabu wallahu a'lamu an yuqala, wato daidai a nan, abin da yafi daidai a ma'anar shine a ce ta'azibuhum biha huwa al-amru al-mushahid, azabtar da su da ake yi shine abin da ido yake gani. Min ta'azibi tullabid dunya, na azabtar da me, shine fasarar da muka yi a farko, na azabtar da masu neman duniya, wa muhibbiha, da masu son duniya, wa mu'siriha, da wanda suka fifita duniya, alal akhirati, akan lahira, bil hirsi ala tahsiliha, shine azabar da Allah yake wa masu son duniya. Ina fata an gane, ta hanyar fafutuka da tsananin son sai sun tara wani abu, sai sun tara ta.
Wa ta'abil azimi, da wahala, da wahala mai yawa da suke sha, fi jami'iha, wajen tattara ta. Wa muqasati anwa'il mashaqi fi zalika, an gane, da ɗanɗanar nau'o'i na wahala, duk wani nau'i na wahala. Malam, ka sani, wallahi duk mai son duniya sai ya tara ta, kuma wallahi ba kawai yake samun duniya cikin sauƙi ba, sai ya yi wahala. In kaga ta tarin ko ka ce ya huta din, to ya sha wahala da kafin ya tara ta. Fala tajidu ata'aba mimman ad-dunya akbaru hammihi, ya ce ba za ka samu wanda yafi kowa shan wahala a duniya ba fiye da wanda ya sa duniya ita ce abar damuwarsa, ita ce, an gane, wacce ya sa a gaba a rayuwarsa. To duk duniya ba wanda ya fi shan wahala irin wanda ita duniya ita ta sare mar sanda. Wa huwa harisun bi jahdihi, shine wanda zaka ga yana mutukar so da tsananin wahalar da yake sha ala tahsiliha, akan ya same ta. Wal azabu huna, azabar da Allah yake nufi a nan, huwa la alamu wala mashaqqatu wan nasabu, ba azaba ce da ake nufin ake dandana ma irin ta wai ko wuta ko ta duka, an gane ko? A'a, damuwa a rai, raɗaɗi, gajiya, wahalar jiki, an gane, ita ake nufi. Duk mai son duniya sai ya tara ta, in ko zai tara ta, wallahi sai ya sha wahala, sai ya kai goro ya kai mari, sai ya kasa bacci. Ga sanan yanzu ma sun tara duniya amma ba sa iya bacci, sai sun hada da ƙwayoyi. Ina fata an gane, saboda kwana za ana lissafi, kwana za ana wayoyi, ko ina nutsuwa. Akwai wanda ma kaga ya ji daɗin iyalinsa ma ya kasa, an gane da kyau ko? Eh, sai wata ɗaya, wata biyu baya tare da matarsa ma. Saboda me? Wannan ba azaba ba ce? Ina jin daɗin? Saboda in yi sakaci yanzu sai ta lalace, in yi sakaci yanzu sai a wawashe, ko ba haka ba ne, sai an ɗau matakan tsaro na kulawa da ita da shauransu. Kaga wannan shine al'alam wal mashaqqatu wan nasab. Wannan kaɗan daga irin bala'i, daga irin ɓannar da san duniya yake haifarwa kenan. Ina ganin sai mu ya tsayawa a nan, sai mu tashi na huɗu idan Allah madaukakin sarki ya kaddara mana sati mai zuwa. Allah ka datar da mu. Ga sanan ya kawo su suna da yawan gaske, wanda kowane ɗaya ya cancanta idan mutum ya kiyaye shi a ce ya guji duniya, ya guji son duniya, don masifa ne, bala'i ne babba. Ballantana ga malamin zai kawo mana su da yawa. Allah madaukakin sarki ya saka mana da alkhairi. Allah, muna roƙonka ka datar da mu. Allah, muna roƙonka ka fitar da son duniya daga zuciyarmu. Allah, kakka jarabe mu da son duniya. Allah, kakka kaddara mana son duniya. Ya Ubangiji Allah madaukakin sarki, ka tsarkake zuciyoyinmu daga dukkan abin da ainihin na ɓanna ne, na fasadi ne. Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta wa iyayenmu. Allah ka jibanci lamarinmu. Allah ka jibanci lamarinmu. Alhaji, baka ba mu aibi ba na mu sanar da al'umma su yi ma addu'a. Eh, akwai ɗaurin auren ɗansa da za a yi. Ran yaushe ne ma za a yi? Ranar Lahadi ne za a yi. A ina za a yi?
Guda biyu ne, akwai wanda za a yi ran Turba.
Turba.
Wannan masallaci na Turba.
Na Turba da kuma wanne?
Kuma yan mai shinkafa za a yi.
In mai Shinkafi ko?
Sani Buhari Daura.
Eh, Sani, kamar shi na ka sanar ko na Sani Buharin Daura din dai ina ga guda biyu ne.
Eh, ɗaya ƙanina ne.
To ɗaya kuma da haka ne. To yana dai buƙatar addu'a, akwai ɗansa da ƙaninsa da za a aurar da su, an gane, a wannan Lahadin. Allah ya sa masa albarka. Eh, gani ne kamar sa zai zo da shi da ɗan gaggaya muku, wanda yake da hali dai ya je, wanda bai da hali kuma a yi ma addu'a. Eh, Allah ya sa masa albarka. Allah ya sa ma albarka. Allah ya sa albarka a ciki. Allah ya yarda, Allah ya sa albarka. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma inna na'udhu biwajhikal karim wa kalimatika tammati min sharri ma anta akhidhun bi nasiyatihi. Allahumma anta takshiful ma'thama wal maghrama. Allahumma anta takshiful ma'thama wal maghrama. Allahumma anta takshiful ma'thama wal maghrama. Allahumma la yuhzamu junduka wa la yukhlafu wa'duka wa la yanfa'u zal jaddi minkal jaddu. Subhanaka wa bihamdika, subhanaka wa bihamdika, subhanaka wa bihamdika. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.